Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Mira, kashi na ɗaya, na marubuciya Khalisat Haidar, tare da ni Abba Apex. Mahir, ga wannan ka ajiye a akawunt ɗinka. Cewar Alhaji Mahmud kenan yana miƙa matashin da ke zaune a falon bandil ɗin kuɗi da ke hannunsa. Mahir ya miƙe ya ƙarasa ya amshi kuɗin daga hannun mahaifinsa yana jujjuyawa ya koma ya zauna. Sai kuma ya ɗan sosa ƙeya yana murmushi ya ce, "To Allah ya sa kar in haɗa da su a wajen tawa hidimar." Hajiya Hajara ta girgiza kai tana ɗan murmushi cikin sassanyen murya ta ce, "To ai kun fi kusa da ita." Alhaji Mahmud na kallon budurwar da ke zaune kan kafet wacce ba za ta wuce shekara 22 ba ya ce, "Allah Ubangiji ya sanya alkhairi mai dota." Ita dai kanta na ƙasa tana wasa da gefen ƙaramin mayafin da ke kanta ba ta ce komai ba. Hajiya Hajara ta ce, "To shi kenan, ki tafi ki kwanta." Sai sannan ta ɗago manyan idanunta tana kallon iyayen nata ta ce, "Sai da safe." Alhaji Mahmud da Hajiya Hajara suka amsa tare a wajen cewa Allah ya tashe mu lafiya. Ta kalli sauran yayin nata maza da ke babban falon suma ta yi musu sai da safe, daga haka ta miƙe ta nufi ƙofa ta fita daga falon. Hajiya Hajara ta sauke ajiyar zuciya a hankali ta ce, "Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya nuna mana wannan lokaci lafiya. Allah ya rufa mana asiri, ya hore mana yadda ba mu da wani tunani." Cike da mamaki Mahir da ke kallonta, amma dai bai ce komai ba, ta yi murmushi tana kallonsa don ta gane nufinsa. Ta ce, "To kai wake ta kai zan aurar da auta sannan kuma ‘yata ita kaɗai." Alhaji Mahmud ya ce, "Rana ɗaya aka sa da naka ai bawan Allah." Mahir ya yi mamaki sosai ya ce, "Oh, ai ban sani ba, to Allah ya kai mu da rai da lafiya." Usman da Umar da ke zaune a falon suka amsa da amin ya Allah. Miƙewa Mahir ya yi ma iyayen nasa sai da safe ya tafi sama. Sauran ƙannensa da suka bi bayansa. Umar ya shige bedroom ɗinsa da ke nan downstairs. Tana tsaye a hanyar da zai kai ta zuwa bedroom ta jingina da bango. Mahir ya ƙaraso yana kallonta, ganin hawaye a idonta, da mamaki ya ce, "Me ya faru?" Kamar jira take ta fashi da kuka ta durƙushe a nan ƙasa. Usman ya ƙaraso wajen yana kallon ta ya ce, "Me ya faru?" Cikin rawar murya take kallonsa ta ce, "To ni yanzu aure za a min ‘yar yarinya da ni yaya?" Usman ya bi gefen Mahir ya yi wucewarsa ɗakin shi. Mahir ya duka yana fuskantar ta ya ce, "Wa ya ce miki aure za a yi miki? Hutu kawai za ki je na ɗan lokaci ki dawo. Ai ba za mu iya ko da cin abinci ba ne ba tare da ke ba a nan gidan." Ta fara goge hawayenta a hankali tana kallonsa. Mahir na murmushi ya ce, "To amma dai na ga ke kika kawo mana mutumin nan gidan nan ba wani ya kawo shi ba ko?" Ta kalli kuɗin hannunsa sai kuma ta miƙe ta ce, "To amma dai ka bani kuɗin nan in sa a akawunt ɗina kar ka je ka kashe min don ban yarda da kai a kan kuɗi ba." Buɗe baki yayi yana kallonta da mamaki, da sauri ta bar wajen tana dariya, ya gyaɗa kai yayi hanyar ɗakinsa. Ta gama shirin kwanciya kenan wayarta da ke gaban miro ɗinta ya fara ƙara. Ƙarasawa ta yi ta ɗauka tana kallon sikirin ɗin ganin mai kiran nata ta yi fikin ta kai kunne tare da sallama can ciki. Cikin muryarsa mai daɗi ya amsa, a hankali ta ce good evening sir. Cikin kwanciyar hankali ya ce evening Mira. Kamar yana ganinta ta sunkuyar da kai don sai da gabanta ya faɗi jin yadda ya kira sunanta ya ce, "Kin gama kariyar taki?" Ta ce a'a ina son ka fara duba min ne sai in ci gaba. Ya ce to shi kenan. Shiru duk suka yi bayan 'yan sakanni ya ce ya su Ammi? Ta ce suna nan lafiya. Ya ce masha Allah zan yi tafiya gobe. So zan kwanta da wuri. Ko akwai maganar da za ki min? Ta girgiza kai a hankali ta ce a'a.
Allah ya tashe mu lafiya, ya ce amin. Good night. Daga haka ya katse wayar. Ta kalli screen ɗin nata wayar ta ce tab ɗin. Wato nufinsa ita za ta fara maganar kuɗin da aka kawo shi ba zai mata ba. Ta langabar da kai ta ajiye wayar ta yadda ta shige cikin duvet ta kwanta. Washegari da safe ƙarfe 8 Mira ta shigo falo. Yaya Usman ne kaɗai zaune a dining area yana breakfast. Ta karasa tana tsaye bayan ɗaya daga kujerun dining ɗin ta gaishe shi. Ya yi mata kallo ɗaya amsa ya ce, ya daren naki? Ta ce alhamdulillah. Shiru duk suka yi yana ci gaba da shan shayin gabansa. Can ta ce, me yasa na ga kake breakfast da wuri bayan ba kotu za ka ba yau? Ba tare da ya kalle ta ba ya ce zan yi tafiya ne. Ta gyaɗa kai a hankali ta ce ka yi kyau. Ya daga ido ya kalle ta babu yabo babu fallasa. Ta wara masa ido ta ce ƙwarai. Ami ce ta fito daga kicin ganin Mira tsaye a dining area ta ce, ba ki da lectures ne yau Mira? Mira ta ce, ai yau Asabar Ami. Tana faɗin haka ta zauna daga ɗaya kujerar dining ɗin tana kallon Usman ta ce, yaya zan iya joining ɗinka? Ya matsar mata da flask ɗin kusa da shi zuwa gabanta da kayan shayi. Kafin ƙarfe 11 na safiyar ranar, maƙota suka dinga tururuwar shigowa gidan yi wa Ammi Allah ya sanya alkhairi. An kawo kuɗin ‘yarta tilo guda ɗaya kuma ‘yarta ‘yar auta. Duk da arziki irin na Alhaji Mahmud bai yarda ya yi nesa da anguwar da aka haife shi ba. Dan bayan haifarsa da aka yi a nan, nan ɗin dai kuma ya fara rayuwa da Ammi bayan sun yi aure. Duk da kuwa unguwar tana da kyau. Duk da dai kuma unguwar tana da kyau ta irin yaku bayi ne a cikin area ɗin. A nan unguwar Allah ya yi ma iyayensa rasuwa, Mira na da shekaru 2, wanda kusan samun Mira ne ya buɗe ma Alhaji Mahmud ƙofofin arzikinsa bayan wani bulaguro da suka yi zuwa Yola garin su Ammi sakamakon yanayi na rayuwa. Gashi babu mai taimako, kowa na fama da kanshi. A lokacin Mahir yana da shekaru 10 ne, Usman kuma yana da shekaru 8, Amina goyon Umar, wanda bai fi shekaru 3 ba sannan. Ba su tafi da yaran ba gudun kada su je su sha wahala a Yola tunda babu takamaimai abin yi. Aka ban Mahir wajen mahaifiyar Alhaji Mahmud a sannan da ranta, Usman kuma wajen Hajja mahaifiyar Ammi wacce ita ma take garin Kano. Suka tafi da Umar kawai, watan su 10 a Yola kwatsam sai ga Mira, daga nan kuma wani ikon Allah cikin ƙanƙanin lokaci kasuwancin da Alhaji Mahmud ke yi na kai kaya ƙasar kamar ya fara bunƙasa kamar wasa. Kankace kwabo ya zama miloniya a 'yan watanni kaɗan. Shekarar Mira 2 suka sake dawowa garin Kano don zuwa, sannan Naira ta zauna sosai. A nan Kano cikin unguwar da aka haifi Alhaji Mahmud ya gina danƙareren gidansa da na iyayen shi wanda kaf area ɗin babu gidan da ya kama kafar tasa. A kodayaushe za ka tarar da almajirai, yara, maza da mata masu ɗiban ruwa don famfo kusan 5 Alhaji Mahmud ya yi a ƙofar gidan don kowa da kowa su amfana tunda ana wahalar ruwa sosai a area. Ga sadaka da yake yi duk ranar Laraba da Juma'a. Wannan dalilin ya sa gidan baya rabo da jama'a a koda yaushe. Mira na da shekaru 6 kakanninta na wajen uba duk suka rasu a shekara ɗaya. Mira na kicin tana wanke kayan da aka yi amfani da su wajen yin breakfast. Ta jiyo wata makociyarsu Maman Shafa tana cewa, ikon Allah, sati 5 aka sa kenan? Ki ce da yi rana ɗaya da na Mahir. Ammi ta ce eh, haɗawa kawai aka yi don taron lokaci ɗaya. Maman Shafa ta ce kai abu ya yi kyau wallahi. To Allah Ubangiji ya sa a yi da mu, Allah ya kai mu lokacin lafiya. Ammi ta ce amin ya Allah. A sanyaye Mira ke wanke-wanken don ita bata san kwanan watan da aka saka ba, banda yanzu da take ji a bakin Maman Shafa. Haka kawai ta ji dama a fasa auren nata yanzu a bar shi Sai shekara mai zuwa ko kuma shekara ta sama. Daga nan ta shiga shekaru 23. Bayan ta gama wanke-wanken ta tafi ɗakinta. Kwanciya ta yi gefen gado ta rasa me yake yi mata daɗi. Bayan magariba duk suna dining da Abba da Ammi, sai Yaya Usman da Umar suna cin abinci. Mahir ne kawai baya nan. Amina kallon Mira da take ta juya abincin gabanta, ganin ta ƙi ci ta ce, "Me haka kike yi da abincin nan, Ammi? Mimi?" Mira ta ɗaga kai ta kalle ta. Abba ya mai da attention ɗinsa kanta shi ma. Mira ta ɗan yi murmushi a hankali ta ce, "Ammi, kin san ɗazu da yamma na ci abinci. Kawai dai na ji yanzu ba na jin yunwa." Ammi ta ce, "To idan ba za ki ci ba ki rufe, za a ba almajirai." Mira ta ɗau wani plate ta rufe abincin, ta miƙe ta bar dining area ɗin, tana tafiya a hankali. Ɗakin Yaya Mahir ta nufa, ta same shi kwance yana waya da budurwarsa. Mira ta zauna saman wani single chair da ke ɗakin tana kallon shi. Ya miƙe zaune ya ce, "Zan kira ki anjima, dear." Bayan ya katse wayar ya kalle ta ya ce, "Ya aka yi?" Ta sauke idonta daga kallon shi a hankali ta ce, "Yaya, na ji kamar ba na son in yi auren kuma lokaci ɗaya." Lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta ta ci gaba ta ce, "Sai gabana ya yi ta faɗuwa, maybe ba yanzu ya kamata in yi aure ba, har yanzu ni yarinya ce." Ya ce, "Addu'a za ki yi ta yi, ko da yaushe dama haka yake faruwa, Mimi. Fargaban barin su Ammi kawai kike, amma kuma wannan shi ne lokacin da ya dace da ya kamata ki yi aure. Kin ga kina shekarar ki ta ƙarshe a makaranta." Ta kalle shi cikin rawar murya ta ce, "To ni dai kawai a bari ni in fara gama karatun gaba ɗaya tunda na kusa gamawa." Mahir ya kalli wayarsa da ya fara ringing ya ce, "Mira, za mu yi magana gobe, kin ga waya nake." Miƙewa ta yi a hankali ta nufi ƙofa ta fita daga ɗakin. Bayan ta gama shirin kwanciya wajen ƙarfe 9 na dare, wayarta ya fara ringing. Ta jawo wayar tana kallo, sai kuma ta ɗaga ta kai kunne ta yi shiru. Sallama ya yi mata ta amsa ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Na gaya miki tafiya zan yi, amma kuma kika zaɓi kar ki kira ni ko?" Zaro ido ta yi sai kuma ta marairaice ta ce, "Kai haƙuri yallaɓai, na manta ne." Ya ce, "To kin yi ƙoƙari." Ranar Litinin da safe Mira na zaune cikin department ɗinsu tare da ƙawarta Hamida da wata course mate ɗinsu Amira. Tun da suke tsokanar ta wai amaryar wata mai zuwa, ita dai gaba ɗaya hand out ɗin hannunta kawai take dubawa. Tana yi kamar bata san me suke yi ba. A ranta kuma nadama kawai take yi na faɗawa Hamida. Dan tun ranar da aka kai kuɗinta ta kira ta ta gaya mata don ba ta da kamarta a ƙawaye. Daga wani ɓangare na department ɗin clique ɗin wasu 'yan mata ne wanda ba za su wuce shekaru 30 ba, su uku a zaune. Farar cikinsu ta gyara zama tana kallon ƙawayen nata guda biyu, Aisha da Amina, cikin ɗaurewar kai gaba ɗaya kana ganin fuskarta za ka san a dame take akan abin da suke gaya mata. Aisha ta ce, "Wallahi Surayya ce ta ji Hamida na ta tsokanar ta da suka shigo department, shi ne ta zo ta gaya mana, amma kar ki ce mana baki da labari. Muna nan muna ta jiran ki mu sha labari." Amina ta riƙe haɓa ta ce, "Ikon Allah, wato baki ji ana zancen a gida ba kenan? To ke dai ƙarya ne." Badiya ta ji wani zufa na keto mata, ga wani sanyi da ke shigarta duk lokaci ɗaya. Ta girgiza kai cike da ƙarfin hali ta ce, "Kin san na je weekend gidan yayan babana a Bichi, yanzu ma daga can na taho makaranta." Sai kuma ta miƙe ta ɗau jakarta ta ce, "Bari kawai in tafi gida." Tashin hankalinta kwata-kwata bai ɓoye ba ko kaɗan. Amina da Aisha suka haɗa baki wajen cewa, "To lectures ɗin fa?" Aisha ta ƙara da cewa, "Kin san fa yadda attendance ɗinsu yake, kuma saura minti kaɗan ƙarfe 10 ya yi." Ko sauraron su Badiya ba ta yi ba, ta nufi hanyar fita department ɗin da sauri. Mira ta bi ta da kallo don sai a sannan ta kula da ita.
Hamida ta yi ƙasa da murya tana kallon Mira ta ce, "Ina fatan ta san dai an kai kuɗin aurenki." Mira ta ce, "Ban sani ba." Tana faɗin haka ta miƙe ta ajiye ma Hamida jakarta ta ce, "Zan yi alwala in dawo." Hamida ta ce, "Saura fa minti 7, yanzun nan za ki ga ya shiga class ba." Mira ta ce, "Ba zan jima ba." Daga haka ta bar wajen da sauri zuwa inda za ta yi alwala. Ko minti 5 Mira ba ta yi da barin wajen ba, sai ga lecturer ɗin ya zo. Hamida ta miƙe da sauri ta tafi inda suke sallah a department ɗin, ta tadda Mira ta tada sallah. Tuni ɗalibai suka shiga lecture hall, sanin wannan lecturer ɗin yana da tsauri sosai ko kuma yana da matsala. Ba wai don yana da tsauri ko yana da matsala ba, a'a, saboda shi mutum ne mai doka. Hamida da Amira ma tuni suka shiga hall ɗin suka nemi wajen zama. Yana ta tsaye a gaban hall ya jira har ɗalibai suka gama daidaita natsuwarsu. Idonsa na kan roll ɗin da su Hamida ke zaune, amma saboda glasses ɗin da yake sanye da shi ba za ka ce wajen yake kallo ba. Ajin ya shiru gaba ɗaya, tsit kake ji cikin 'yan sakanni. Kowa kuma idonsa na kan lecturer ɗin. Bayan kamar minti kaɗan ya gaishe su gaba ɗaya sannan ya fara abin da ya kawo shi ajin. Wasu ɗalibai biyar maza da mata ne suka ƙaraso bakin ƙofar hall ɗin da sauri, sai dai ba su yi gigin shigowa ajin ba sanin ƙa'idojinsa. Kallonsa kawai suke yi irin suna roƙon shi da idanu, bai ce musu komai ba, ya ci gaba da bayanin da yake ma 'yan aji. Ganin dai suna damun shi ya kalli wani ɗalibi da ke gaba, roll zai ce masa ya kulle ƙofar kawai ya hango ta. Da sauri ta kau da kanta ganin direction ɗinta yake kallo, ya dai ci gaba da lecture ɗin shi. Bayan 'yan mintuna kaɗan ya kalli waɗanda ke gaban ƙofan ya ce, "Shi kenan, za ku iya shigowa, amma kuma ba ku da attendance, ba za a saka sunanku ba." Godiya suka dinga yi masa suka shigo ajin. Ita ce ƙarshen shiga, ta ƙi yarda ta kalle shi, ya bi ta da kallo ta cikin glass ɗin shi, ta nufi wajen su Hamida don sun ajiye mata wajen zama. Ya ci gaba da bayanin da yake, Hamida ta yi ƙasa da murya tana kallon Mira ta ce, "Dama na san dole a shigo tunda da ke a ciki." Ita dai Mira bata ce komai ba, ta ciro littafinta da biro ta fara rubutu. Duk wani ɗalibi da suka zo daga baya ya bar su sun shiga ajin, sai dai fa ba su da attendance kamar yadda ya ce. Ƙarfe 11 da minti 40 ya gama lectures ɗin shi ya fita daga hall ɗin. Wani course mate ɗinsu ne mai suna Bashir ya nufo Mira ya ce, "Hajiya Mira, mu bi bayan ki mu tafi mu ba shi haƙuri mana. Wallahi ba ni da attendance ɗin shi wannan semester ɗin. Kuma duk wanda ba shi da attendance ɗin shi baya test, kun sani ai." Mira ta ɗaga kai ta kalle shi ta ɗan buɗe ido ta ce, "Ni kuma?" Sai ga sauran ɗaliban duk sun ƙaraso wajenta suna mata magiya, ta yi musu jagora zuwa ofis ɗin shi. Mira ta ajiye biron hannunta ta ce, "Ni ma fa ba ni da attendance ɗin nan, kuma me yasa sai ni zan bi ku?" Duk suka haɗa baki wajen cewa, "Saboda ke ce mataimakiyar shugabar aji." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Tun yaushe na ajiye muku wannan muƙamin?" Hamida ta ce, "Ba wani, ke dai kawai ki tashi ku je." Ganin yadda suka takura ta sauran 'yan aji na taya su, ya sa Mira ta miƙe ta ce, "To mu je. Idan ya koro mu ai shi kenan ko?" Hakanan suka tisa ta a gaba su kusan 12 zuwa ofis ɗinsa da ke sama. Dr. M. Abdallah shi ne sunan da ke rubuce a saman ƙofar ofis ɗin shi. Duk yadda suka yi da ita ta yi knocking ta fara shiga ƙi ta yi, ta koma gefe ta ce, "Haka kawai ya kore ni ko? Wani dai ya yi sallama idan ya ce a shigo sai mu shiga." Bashir ya yi knocking haɗe da sallama, sai da ya yi masa izini sannan ya buɗe ƙofar ya shiga. Dr. Musharraf na kallon su cikin mamaki ya ce, "Me ya faru?" Mira dai na maƙale jikin ƙofa. Tana so ta ji ya ce ya yi tsawa ya ce a fita. Gaba ɗaya ɗaliban kuma ita suke jira ta yi magana. Can dai ta ɗan kalle shi a hankali ta ce, "Sa haƙuri muka zo baka, don Allah ka ba mu attendance mu rubuta, muna baka haƙuri da muka yi latti."
Sai da ya fara sauke idonsa, sai kuma ya matsar da laptop ɗin gaban shi. Ya ɗan kalle ta ya ce, "Na gani. Ke ce mai bakin su ko?" Sunkuyar da kanta ta yi. Bashir da sauran ɗaliban suka ce, "Sir, don Allah a yi mana haƙuri, ba za mu maimaita ba in Allah ya yarda." Dr. Musharraf ya ɗau attendance sheet ɗin gaba ɗaya ya miƙa ma Bashir. Bashir ya ƙarasa da sauri ya amsa yana mishi godiya tare da sauran ɗaliban. Dr. Musharraf ya ce, "Za ka iya signing attendance ɗin daga waje." Ko rufe baki bai yi ba, Mira ta juya ta fita daga ofis ɗin da sauri don dama a maƙale take jikin ƙofa. Bashir na signing ya miƙa mata ta amsa, ita ma ta yi, ta ba wacce take kusa da ita, har dai gaba ɗaya suka sauka. Tana gama ta sauka stairs ɗin za ta koma gun Samida. Wayarta da ke hannunta ya yi vibrating alamar shigowar message. Duba wayar ta yi, ta ga an rubuta "Ki tsaya a nan", shi ne content ɗin message ɗin. Jingina ta yi da stairs ɗin kamar za ta yi kuka don ba ta so haka ba. Can dai ta koma ɗaya ɓangaren corridor ɗin stairs ɗin ta tsaya. Tana ganin course mate ɗinta duk suka sauka a ƙasa bayan sun rubuta attendance ɗin. Babu kuma wanda ya kula da ita a cikinsu. A hankali ta fara tafiya zuwa ofis ɗinsa. Tana isa ƙofar ta kwankwasa a hankali, jin bai amsa mata ba, ta yi sallama. Sai da ta ji ya amsa sannan ta shiga, ba tare da ta kalle shi ba, ta kulle masa ƙofar. Kallonta kawai yake yi tana tafiya a hankali, ta isa gaban tebul ɗin shi ba tare da ta kalle shi ba. Ta ɗan rusuna ta ce, "Good morning, sir." A hankali ya ce, "Mira." Ta ɗan kalle shi. Sosai gabanta ya faɗi, ta ji ta kasa ci gaba da tsayuwa. Bata san sanda ta zauna a kan ɗaya daga cikin kujerun da ke facing ɗin shi ba, amma bata bari sun ƙara haɗa ido ba. Ya ce, "Me yasa kika yi lattin aji?" Ta girgiza kai ta ce, "Sallah ne." Bai ce mata komai ba, bayan 'yan sakanni ya ce, "Kalle ni." Da ƙyar ta ɗago ta kalle shi suka haɗa ido. Da sauri ta ɗaura goshinta a kan tebul ɗin shi, tana jin wani sabon kunyan shi da bata san dalili ba ita ma. Ɗan murmushi ya bai ce mata komai ba, ganin ta ƙi ɗagowa bayan kusan sakan 40 ya ce, "Shi kenan, idan ba za ki ɗago ba tashi ki tafi." Kamar jira take ta miƙe da sauri har tana tuntuɓe ta nufi ƙofa, ya bi ta da kallo. Kafin ta fita ya ce, "Sai ki nemi wanda zai duba miki defense slide ɗin naki." Da sauri ta juyo ta kalle shi ta marairaice ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Ya ce, "To dawo." Ba musu ta dawo tana ɓoye kanta ta zauna. Ya ce, "Yaushe ne kuke da lecture yau?" Ta ce, "Sai ƙarfe 2." Ya ce, "Okay. Kin zo da laptop ɗinki?" Ta girgiza masa kai. Ya ce, "Turo min slide ɗin naki ta email yanzu." Ta ce, "To." Slide ɗin ta shiga nema a wayarta za ta tura mishi, shi ko sai kallon ta yake. Can hankali ya ce, "Kwana nawa su Ammi suka gaya miki an saka?" Sosai gabanta ya faɗi, ta ki ɗago kanta balle ta ba shi amsa. Maganar da take fatan kar ya yi mata kenan. Ya yi murmushi ya ce, "Kin ga Mira." Still ta ki ɗago kanta sai ma haɗe rai da ta yi. Ya ce, "To tashi ki tafi." Da sauri ta kalle shi tana buɗe manyan idanunta ta marairaice ta ce, "Duba maka slide ɗin fa nake, sir." Muryarsa can ƙasa ya ce, "I love you." Sunkuyar da kai ta yar da rantsa ido. Kawai jin ƙamshin turarensa ta yi shafili. Hakan ya sa ta buɗe ido da sauri ta gan shi a gabanta. Ta fara kiciniyar miƙewa tsabar ruɗewa ta harɗe ƙafa sai ga ta a ƙasa. Ya koma baya da mamaki ya ce, "Me haka kike yi? Kina so ki ji wa kanki ciwo?" Tuni ta miƙe tsaye kamar za ta yi kuka ta ce, "Na tura maka sir." Ya duka yana kallon ƙafafuwanta wanda ya tabbata ba ta ji ciwo ba, sai kuma ya miƙe ya tafi. "Ki yi wucewarki," ya bata amsa. "Gobe ki kawo min hard copy uku na slide ɗin." Da sauri ta ce, "Okay sir." Sai kuma ta nufi ƙofa ya bi ta da kallo har ta fita. Zaunawa ya a jikin kujerar da ta tashi yana sakin numfashi yana mamakin ko da za ta taɓa canja kuwa, ya ga kamar kullum abin ta ƙara gaba yake. Ƙarfe 1 da 'yan mintuna Mira na zaune tare da su Hamida a class suna jiran lokacin lecture ɗinsu ta gaba.
Ta ji wayarta ya yi vibrating. Ɗauka ta yi ta duba, ta ga saƙo ne ya shigo. Buɗe message ɗin ta yi tana kallo. "Ina jiran ki a parking space" shine abin da aka rubuta. Ta kalli sa Amira da Hamida, ta miƙe ta ce, "Ina zuwa yanzu." Bata jira cewarsa ba ta nufi ƙofar fita. Mira na isa parking space ta karasa har inda yake ya ajiye lafiyayyen motarsa wanda babu tantama yana ciki a zaune. Zagawa ta yi ta ɗaya side ɗin, amma bata buɗe motar ba har sai da ya buɗe daga ciki sannan ta shiga ta kulle motar. Maimakon ta kalle shi sai ta fara wasa da hijabinta. Ledar abincin da ke backseat ya ɗauko ya miƙa mata, ta ɗan kalle shi sannan ta amsa ta ce, "Na gode." Ya ce, "Duk sanda kika gama lectures ki kira ni sai mu tafi gida." Ta gyaɗa masa kai, ya ce, "Sai an jima." Buɗe motar ta ta sauka ta ce, "Allah ya saka da alkhairi." Ta kulle masa mota ta nufi cikin department, ya bi ta da ido. Badiya na isa gida ko sallama babu ta shiga falon kakarta, hankali tashi ta jefar da jakar hannunta tare da siririn mayafinta. Hajja kaka da ke zaune a falon ta bi Badiya da ido ta ce, "Ke kuma lafiyarki?" Badiya ta zube gabanta ta fashe da matsanancin kuka. Hajja ta yi saurin ɗauke kofin kunun da ke gabanta ta ce, "Subhanallah, lafiya Badiya? Wani abin suka miki a can bicin?" Cikin kuka sosai Badiya ta ce, "Wai Hajja, da gaske an kai kuɗin auren Mira?" Hajja na kallonta da mamaki ta ce, "Kuɗin Mira? Ina ruwanki kuma da wata Mira? Yarinyar da ko ga maciji ba kya yi da ita. Kuɗi kuma ai yau kwana 3 kenan da kawowa. Shawara kika so a yi da ke kafin a amshi kuɗin ne ko me?" Badiya ta ɗaura hannu a ka ta ƙara rushewa da kuka ta ce, "Amma Hajja, na taɓa ce miki ina son mutumin nan fa, amma kika bari aka amshi kuɗin nan. Wayyo, na shiga uku, na lalace." Hajja ta koma baya a firgice ta ce, "Anya kanki ɗaya kuwa Badiya, me ya same ki haka? Ina ruwanki da mutumin da ya ce da bai ce yana son ki ba? Ba ga ki da samari barkatai na banza da na kirki ba, me sai na Mira za ki sa mai ido fi sabilillah? Me yarinyar nan ta tsare miki ne a duniya?" Badiya ta ce, "Wallahi sai dai ita ma kar ya aure ta, duk mu haƙura." Hajja ta matsa daga kusa da ita a tsorace ta ce, "Lallai ban san baki da hankali ba sai yau. Ita ce ‘yar uwar taki kike ma bakin ciki kirikiri, babu sakayawa Badiya." Miƙewa Badiya ta yi tana kuka ta ce, "Ni ba ‘yar uwata ba ce, babu abin da na haɗa da ita." Daga haka ta shige ɗakin ta da sauri. Hajja ta sauke wani nauyin ajiyar zuciya ta ce, "To Allah ya sa ki gane, idan ba haka ba, ai sai ki zama masifa da annoba a al'umma. Ni dai ban taɓa ganin haka ba tun zuwa na duniya." Ta yin nan za mu dakata, sai an jima insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Mira na marubuciya Khaleesat Haiydar.